Refusing to forgive someone is like drinking poison and waiting for the other person to die. Compromising doesn't mean that you are wrong and someone is right. It only means that you value your relationship much more than your ego. Teemah Makamashi, we are not enemies, we are friends. Yes, I mean it. Light and love, sweetheart. Nuna taurin kai domin neman yafiyar wani kamar ka sha poison ne, sannan kuma ka duba ka ga ko wani zai mutu. Abin da ya fi dacewa shine babu ruwanka da waye yake kan daidai, waye baya kan daidai. Abu ɗaya da muka sani shine alaƙa ta gari. Sa'an nan kuma ya fi ƙarfin girman kanka da ɗagawarka. Teemah Makamashi, mu ba maƙiya ba ne, sa'an nan kuma mu abokai ne. Haske mai kyau da soyayya, zumar zuciyata. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga nan gidan TV namu ne MDTV Hausa. Bayan hatsana da cece kucen da ya faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma Teemah Makamashi, sai gashi kuma a yau Sadiya Haruna ta wallafa hoton Teemah Makamashi, sannan kuma ta roƙi gafarar ta, sannan kuma ta faɗa mata cewar su ba makiya bane, abokai ne. Da haka komai ya wuce, su dawo da zumuncin su kamar da, su cire girman kai da ɗagawa da kuma duk wani jiji da kan da ke tare da su, su yi alaƙa ta gari a tsakanin su. Sai muka ga Murtala Bulok ya wallafa a ƙasan sharhi inda yake rubutu kamar haka: shi yasa ake cewa ka so mutum da kula kuma ka ƙi shi da kula, it can turn around vice versa. Allah ya ƙara haɗa kanku. Sadiya ta ce, "Exactly, my dear, amin ya Allah, thanks for always encouraging me." Stephanie Daɗin Kowa ta ce, "Good job dear, I'm proud of you." Sai Sadiya ta ce, "Thanks, Stephanie Daɗin Kowa." Sai kuma Fatima D Isa ta ce, "Masha Allah, I like your ways." Sai kuma Fatima Katsina ta ce, "Teemah Makamashi, Allah ƙara haɗa kanku, ayi haƙuri, Allah yana son masu haƙuri." Sai Nasara ta ce, "Insha Allah, thanks my sweetheart." Sai kuma Teemah Makamashi ta wallafa a sharhi, ita ma take cewar, "Ha ha ha ha, ba za su gane ba bestie." Ko hakan me yake nufi? To dai Allah Ubangiji ya fa abin ruwan sanyi, sannan kuma ya kawo ƙarshen wannan cece kuce da ke faru tsakanin waɗannan jarumai guda biyu. Domin kasance da shirin kai daga masana'antar Kano, ku nuna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye. Mun gode, MDTV Hausa ta kuci.